Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To, mun kuma sake dawowa shi ma akan wannan sirri na garin bado ɗin nan da muka sa muku, wadda muka faɗa na wankin ido ne akan abin da ya shafi loto ko tambola na kalanda ko Baba Ijebu ko Nejabet da dai sauran dukkanin abubuwan da ake kira da gasa, ko football auction, ko Respia, ko Premier Winner. To dukkanin irin waɗannan abubuwan, 'yan uwa da dama da almajirai iri ƙananu iri na sun shiga irin waɗannan sabgogin wadda wasu da dama ba su san sirrikan nan ba. To shi ma dai alhamdulillahi wannan gari gashi nan mun yi shi kuma mun bayar da shi guri biyu inda kusan a duniya suna ɗaya daga cikin mafi yawan buga irin waɗannan wasannin. Alhamdulillah mun aika shi kuma wanda duk aka ba ma sun ci. Kuma muna bishara kamar yadda muka faɗa muku a baya, wasu mun ba da sirrin kalanda har sun gina masallaci. To yanzu nasarar ta ma wuce haka. An ba ma wasu ma wanda kiristan ne sun ci sun samu kuɗi kuma alhamdulillah sun ma shiga addini. To inda muka kai sirrin nan ba wani guri ba ne, shine ƙasashe ne guda biyu wadda kusan suka fi kowa buga tambola. Abu na farko ita ce ƙasar Libya ko ƙasar ko Cote d'Ivoire, wato Abidjan ko Cote d'Ivoire. To waɗannan ƙasashen duk inda kana so a gwada maka sirri na tambola to nan za ka kai, ko kuma mutanen da suke ɓarayin Lagos su ma suna yin irin su Baba Ijebu, suna yin abin da ya shafi Nejabet. Su waɗannan sirrika sirrika ne masu wahalar nema, ai masu wahalar samu. To amma dai alhamdulillah saboda wasu suna yawan bibiyar mu ba kuma almajirai ba ne, in ka sa abin karatu ma ba za su iya karantawa ba, in ka sa abin da za su haɗa ba za su iya haɗa ba. Ga su masoyanmu ne kullum suna bibiyar mu. To shi sa muke rintsa ido muke sa irin waɗannan sirrikan na kalanda. Sirrin kalanda sirri ne wadda amfanin shi cikin al'umma bai da wani amfani tunda caca ne. Amma dai muna roƙo ga duk wanda muka yi ma wannan aiki ko kuma ya samu wannan garin magani, to da Allah kada ya ƙare. Shi garin maganin nan idan aka wanke fuska da shi, ko kalanda ko loto ko Baba Ijebu ko ma dai wani irin nau'i ne, ko harkar ƙwallo mutum yake ko football games, to yana yin tsawon sati 2 ne. Maimakon a ce in ka canki ɗaya to daga nan ba za ka ƙara yi ba. To kuma sannan inda yake da wani irin abu ga wanda yake nesa, to shi kuma hotonsa ake wankewa. Idan ka wanke hotonsa sai ka je ka tura hoton a gidan tururuwa. To wallahi duk lokacin da ya je gurin wannan Baba Ijebu ko gurin game ko gurin football ko loto, yana zuwa zai ga nambobin. Ko nambobi nawa ake auction, insha Allah su zai ci. Ba za mu cika surutu ba, da wannan garin magani an ci miliyan 200, an ci miliyan 300, an ci miliyan 900, an ci 100,000, an ci mashin, an ci mota, an ci gida, an ci fili, an ci rago, an ci sa. To alhamdulillahi ba ma sa abu sai wanda muka tabbatar kuma muka tabbatar da mujarrabancin shi. Kuma ko da ka taɓa gwada wani sirri na kalanda baka gwada ba bai yi ba, to wannan sirrin na garin ba a gwada shi a ce bai yi ba. In ka yi asara 100,000 a kalanda, to da Allah ka daure ka gwada wannan sirri na garin nan, insha Allah za ka ga yadda sirrin yake kuma za ka ga amfanin shi. Duk da sirri ne mai wahalar haɗi kuma wadda ake taka tsantsan da shi kuma wadda ake ba ma iska amanarsa, domin shi sirri ne da yake tafe da ɗan galadima. Su ko ka san dama ɓarayin wannan abubuwa na gagara, ko a ina abu yake za su iya nuna maka shi. To wannan da kuke gani ƙwan farar kaza na farko ake nemowa.
To a jikin shi za a rubuta wannan abu kamar yadda kuke gani: bismillah ya ga zala zala ga zala zala, bismillahi fartar da basira, fartar da basira. To idan an rubuta, za a samu kaucin tumfafiya, za a samu kaucin runhu, za a samu ƙaran tsadara, za a samu kaucin lukuki. Idan aka samu su, za a samu ganyen jema. To za a daka waɗannan ganyayyaki. Idan aka samu ganyayyakin, za a samu turaren kashafin rauhan. Idan ya daku, sai a zuba a cikin wannan ƙwai. Za a fasa ƙwan a hankali, sai a tsiyaye ruwan a gidan tururuwa. To za a fasa wannan ƙwai, za a zuba wannan garin magani a cikin wannan ƙwai, murfin ƙwai. Za ka iya samo su da yawa. Ni kamar ni da na san zan gwada, kajin na siyo da yawa. Eh, ni ba ruwana, zan iya siyan kaji ko sun kai 50 don in gwada, saboda kakkare na inda Allah ya ajiye ka. A matsayinka na malami, za ka ga shi ɗan kasuwa yakan tafi har ne ya sari. To kai ma kakka ce abu kaza ya maka nauyi. In dai mutane na zuwa nema gurinka, ka daure ko nawa ne ka yi abin. Ka tabbatar dai abin da za ka yi mujarrabi ne, ba asarar kuɗinka za ka yi ba. To daga nan insha Allahu, daga nan in an gama, za a je a sa shi a kogon kuka, za a lulluɓe shi da farin ƙyalle. Sai ya yi sati sai ka je. Kana zuwa in ka ɗauko maganin, tun kana kan hanya za ka dinga ganin kamar an buɗe maka ido. Za ka dinga ganin duk inda ka wuce da kabari, za ka ga kana ganin mutumin da yake cikin kabarin. In ƙasusuwa ne, in ma menene, har ka dawo gidan abin da za ka dinga gani kenan. Wannan hatsabibin gari ne, wallahi duk wanda ya wanke fuska da shi zai yi gane-ganen da bai taɓa gani ba. Kuma duk abin da ka sa na kalanda, ko idan ka je aka ɗaga maka kalanda tambola, kana ɗaga ta zaka ga lambar da take ci. In ƙwaro ne, in ma keke ne, in ƴar fulani ne, in almakashi ne, in saniya ne, in ma menene, kana ɗaga. Haka in ka je kan loto ko wani abu, kana zuwa zaka ga lambar da take ci. Haka in aikin aka yi maka, aka wanke hotonka da shi, bayan an je an cire hoton sai a wanke shi ma, kana zuwa gurin kamar yadda ka san kamar ka wanke fuska. Dan na ga wasu mutane za su ga suna nesa, ba damar da za ka iya aika musu abun. To saboda haka shi hoto ake, mu ba ma ɓoye sirri na komai bayanin shi. To hoton mutum ake wankewa, sai a je a nufe shi a gidan tururuwa. To in Allah da wannan mutumin ko yana zuwa kan wannan cacar kowace iri ce, insha Allah zai ci ta. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rawa ne Zaria mai dubin asararu. Kuma insha Allah za mu ba da wannan sirri mutanen Cote d'Ivoire mutum huɗu, mutanen Libya huɗu, mutanen Ghana mutum shida, mutanen Niger mutum biyar, a nan gida Najeriya mutum biyu kawai. Domin sirri ne na cin manya-manyan kuɗaɗe, mu kuma nan ba ma so sirrin ya yawaita. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara insha Allah.